Ranar da zaka mutu, wata ita ranar za ta balaga. Ranar da ka mutu, ranar za a buga sabon kuɗi wallahi. Sai ka mutu ma wata motar ta sabuwar shekara za ta fito, a ce 20 kaza ko 30 kaza ko wani abu kaza. Ba wani abu da za a daina dan ka mutu ba. Ina fatan kun gane wannan. Ba wani abu da za a daina dan ka mutu. Yau ɗin nan da ka mutu, wallahi wani a lokacin zai je ya ci daɗin sa ya more. Kai ka san ka mutu, wani bai ma ji labarin mutuwarka ba. Da haka ka nazzama, ka yi rayuwa mai kyau, kar ka yadda ka yi rayuwa mara kyau. In ka je ka rayu baka ji daɗin ranka ba, kai ka gayyato kanka matsaloli. Kana cikin talauci, wai ka ƙara aure. Wannan Allah ma ba zai alfahari da aurenka ba. Ka ga mutum wani, akwai wanda ya bani mamaki, Allah ƙwarai ya bani mamaki. Ya yi aure, an taimaka masa. Matar tana haihuwa zai bugo ma waya ya ce matata ta haihu, a taimaka ma. Sai ka rasa waiwaye wa auren. Ka yi aure, ka nemi taimako, an taimaka ma, kuma ta haihu, yanzu so kake mutane su koma ɗawainiya da ɗanka. Wannan yaushe ya shirya ya sa ɗansa a makaranta mai kyau? In ban da Bahaushe, wallahi ba wanda za ka samu da wannan fikirar. Da ya zo zai aure, duk sai ya tsira wa dangi ido, waye zai ba shi gudunmawa kawai? Da wannan yake tunanin zai sababin a aurensa. Wannan fikirar ba ta da kyau. Da haka wani zaga ya dinga tuna maka kenan, biki na fa saura wata 2. Oho, ko ba gane ba? An baka shirya aure ba, karkai. Saboda aure wani abu ne mustamir da zai ci gaba da me gudana. Kullum sai ka kai mata mace ce, haka mace take, kullum sai ka kai wani abu. Ko da ka kai shinkafa, ka kai taliya, ka kai makaroni, ka kai provided needs na yau da gobe da need da ake buƙata, tana kuma sa ido ka dan zo mata da kaza, yar shawarma, ko ba ga ba ne ba? Ko tana buƙata wata ran ka zo mata da wani different juice ko na strawberry. Idan ka je ka ga wani sabon ganyen shayi da ya shigo mai daɗi, ka siya ka kai mata. Kullum tana sa ido da wannan. In ka ga wata 'yan riga mai kyau ta zamani, ka siya ka ga mata. Wata atamfa da ake ɗan yayi, ka kai mata. Ka ga wani agogo mai ɗan kyau, ka siya ka kai mata. Shi aure kullum so yake kai sabon tunanin wani abu da zaka faranta wa wannan matar da take gida rai. Ko ba ka ba ne? Kuma ana nan akwai abubuwa masu bujirowa. Haka kawai wayar ta za ta iya lalacewa, kuma kai ba za ka nutsu ba sai ka kira ta, za ka faɗi abin da kake so a yi ma a cikin gida. Da haka yanzu ce fa nan waya ya kama ka ko bai kama ka ba? To in biyu ne fa, kuma ba ka da kuɗi, sai ka yi ƙoƙari ka maintaining ɗin wannan yanzu da take hannu. In Allah ya ƙara buɗa maka, ba wanda ya isa duk duniya ya hana ka ka ƙara aure. Ba mu muke cewa ƙara aure ba, ko ba haka ba ne? Amma da muke cewa ƙara aure, mun ce kowa wanda bai cancanci ƙara aure ba bai kamata ya ƙara aure ba. Allah ya sa dai kun gane. Tutina as-sayyidatu Asma'u darsan fi husni taba'uliha li zawjiha. Tutina as-sayyidatu Asma'u darsan fi husni taba'uliha li zawjiha. Asma'u tana ba mu labarin darsukan rayuwar zamantakewar aurenta da ita da mijinta, irin yadda ta kyautata rayuwar aurenta. Da ba ta yi abin arziki ba, ba za ta iya ba da labari ba. Ina ba ta binci wannan. Yadda ta kyautata wa mijinta shine za ta baka labari. Wal qiyami bi shu'unihi, da irin yadda ta tsaya tsayin daka akan al'amuran mijinta. Taqulu radiyallahu ta'ala anha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa tazawwajani Zubair, mijina Zubair ya aure ni, wa malahu shay, baya da komai na abin duniya, ghairu farasihi, doki kawai ya iya mallaka. Kamar ki auri mijinki a yau baya da wani abu sai mashin, wa ba ka ba ne ba? Iya mashin kika aure da shi, kila ma gidan da yake zaune na aro ne, in ma ba na aro ba kila haya ne. Doki dai shine abin da ta iya tunawa ya mallaka. Haka kenan talaka ne, amma mai rufin asiri, shi ma yana fama da kansa. Fakuntu asusuhu wa a'lifuhu, shi wannan dokin nasa Asusuhu, tace ni nake horar masa da dokin, horas da shi, in kiwaci dokin, in zabarar da shi, na gina dokin akan kwari. Asusuhu horaswa kenan. Wa a'alifuhu, sannan kuma ni nake jan shi kiwo ya samu abin da zai ci. Wa adukku linajihihi annawa, ni nake zuwa in samo ƙwallon dabino in daddaka, in daddaka, in bawa shi wannan dokin ya ci. Wa aski, sannan in shayar da shi. Wa a'jinu, kuma na zo ne wa mijina gurasa, in masa bandashe, ba bandashe ba kai, kar ku je ku fassara da bandashe, an gane ko? Wa ajinu shine ta yi dai gurasa ko ta gidan ko wata gurasa ce ta doki dai oho. Wa kuntu anqulu faskhihi farsakhihi farsakh, tace kuma ni ne nake zuwa a fa kuntu anqulu nawa min ardi Zubair, tace ni nake zuwa a gonar Zubair din na cicciro ƙwallon dabino min ardi Zubair ko. To kaga a nan bayan doki yana da dan wata gona kenan, dan wani farfajiya, allati aqta'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala ra's, wanda annabi ne yanka masa ya bashi. Wa hiya sulusu farsakh, tace me ya za mu ce farski ne gonar, kamar ka ce 2 over 3 ne, ba wani babba bace ba jedo sosai, ina ba ta fahimci wannan. Kamar ka ce kilomita 3.84 a yanda na lissafa. Kilomita 3 da yawa? A ba wani yawa kilomita 3. Daga Dawanau fa zuwa Bichi kilomita 10 ne. Kilomita 3 to ba wani yawa. Yanzu daga nan zuwa bakin kwaltan nan bai fa kilomita 3 ba. Ko zai yi? Eh? 30 ne? Oke, 30 ne ko? To wannan 10 kilomita ɗin daga ina ya fara ne? Daga Miltara zuwa Ƙofar Dogo. Ni ba na ganin dai kilomita yana kilomita 3 daga ina zuwa ina ne? Wani titi? Zuwa wannan titin? A ba zai kai kilomita 3 ba. Ko kun sani ne? Shi ne me? Daga ina zuwa ina? Allah! A da yawa to haka ne gonar babba ce. A babba ce. A babba ce. A na? Bai kai ba ko? To ya wai kuka raba min hankali ne kai ku tsaya. Da Allah waye ya san harkar kilomita? Da Allah ku tsaya. Ni tsakanina da ita akan kwalta ne in zan wuce in ce na wuce ɗaya na wuce biyu. Daga nan mita 1 guda 1000 daga wannan bencin zuwa nan wai shine kilomita 1. Kun yadda? Okay, mita 1 shine mita 1 kawai. To ya ce guda 1000 kuma shine me? Shine kilomita 1. Ba ta da yawa da Allah. Yanzu wannan guda 1000 in aka jera su daga nan za su kai ina? Za su kai wannan bakin titin? Eh? Za su wuce? To kaga kan mi saɓani akan kilomita da Allah. Almuhim dai tana da yawa, Allahu alam, ba ta da yawa. A dai nan take zuwa ta je ta tsinto wannan kwallayen. Ina fata an binci wannan. Amma dai ni da na auna farsakhi din ya bani kilomita 3.84. Shine abin da ya bani. Shine farsakhi guda 3 din. An gane wannan ko? Faji'tu yawman, tace wata rana sai na zo, wannawa ala ra'asi, ina tafiya kuma wannan ƙwallon dabinan na ɗauko su a kaina. Falaqitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu nafarun, sai na haɗu da manzon Allah a tare da annabi akwai wasu mutane. Fada'ani, sai annabi ya kira ni. Faqala ikh ikh, sai annabi ya ce da ita ikh ikh. Me ma'anar ikh ikh a nan? Shine zo ki hau bayana, zo ki hau wannan raƙumin mu tafi tare. Liyahmilani khalfahu, domin annabi yana so ya ɗauke ni a bayansa ya kai ni ya ƙarasar da ni gida saboda wahala ga nisa. To ai kaga kilomita fa 3 ake magana. Ka san matan da sun yi biyayya kenan.
Da tunda dai mun ce da nisa ko, to misali kilomita 3 nan fa, za ta ɗauko ƙwallon dabino a kanta da za ta zo ta niƙa wa doki aka, sai ta kawo har gidan mijinta. Kuma idan ta zo fa ba huta za ta yi ba, sai ta niƙe ƙwallon, ta ja dokin ta bashi, sannan ta zo ta yi mijinta gurasa da abinci. Tsakaninku da Allah, waye matarsa za ta yi masa wannan? Shi yasa wa'annan aka tabbatar da 'yan aljanna ne, saboda abin da suka yi ba na wasa ba ne. Ana akwai wata mas'ala. Asma, Annabi ya ce ta zo ta hau doki. Wannan kadiyar ai a Madina ta faru. Kun gane ko? Lokacin kaga Annabi yana auren na Aisha. Shi yasa malamai suka ce a wannan lokacin na farko Asma a matsayin ya take a wajen Annabi, saboda kowa ai ya san matsayin Sayyidina Abubakar da Annabi. Kun je ɗaya kenan. Na biyu, gashi yana auren kanwata, ita babu aure tsakaninsu. Biyu kenan ko? Na uku kuma khususiyya ce tashi. Eh mana, yanzu da Annabi zai ce wa matata ko taka ta hau doki, ai ni abin alfahari ne a gare ni. Sannan a mazaunin sa na ma'asumi, da ita da dutse hukuncin su ɗaya. Kun gane ko? Yanzu duk mutum ka zo ka tarar da shi da matarka a ɗaki, zaka damu. Amma ni ina gaya muku wannan tsakanina da Allah, wallahi alazim, ba wai Annabi ba, sahabbansa ma da zan ga ɗaya da iyalina daga shi sai ita a zaune, ba abin da zan ji a raina, saboda zukatansu ba masu datti ba ne irin namu. Duk da cewa Ƙur'ani bai cire wa sahabbai za su iya samun fituwar shaidan ba. Shi yasa ma ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Sannan kuma shine dalilin da ya ce wa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala me takhda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi mardun wa qulna qawlan, zuwa ƙarshe. To an gane ko? Amma in a irin wannan zamanin da muke rayuwa ne, mutum zai kaffa kaffa da iyalinsa. Ba ko kaninka uwa ɗaya uba ɗaya da ya balaga, ba za ka ba shi dama ko yaushe shiga gidanka ba. Ko abokinka, kawai ka ɗauko abokinka, kai ga mai aboki, kullum ya zo ya zauna, matarka ta dinga safara kawo muku abinci yana zaune, ba wanda ya ce kai haka. Ko wani ɗalibinka, duk wanda ba ce, ko wani malaminka kai, ba a son wannan. An bayyanta? Ba a son wannan. Idan ya kama wani dalili ne za a yi musu nasiha ko wani abu dai wanda ya zama dalili ko wannan so ɗaya a wani lokaci, tun da sahabbai an samu wannan, a zo ka ce to wannan malami na ne, kaza kaza, gaisa, salamu alaikum, to ya mata nasiha wannan, amma ba ya zama al'ada ba, ba ya zama al'ada ba. Wanda yana da kyau mu kauce wannan. An fahimci wannan ko? Mu kauce wannan, saboda daga nan ne ai wani ba ya tambaye Annabi ba alham ko ya ce manzo Allah kani na ba zai shiga gidana wajen Annabi, ya ce almaut, mutuwa kenan, ya fi haɗari ma a gidanka, saboda tana ganin kaninka ne, kaza kaza kaza. Allah shirye da mu. An gane ko? Sai ta ce fastahayaitu, ta ce sai na ji kunya. Shine farkon abin da ya kamata, kunya ya kamata. Za a ce to yau gata Annabi yana ɗauke da ita. Wa zakartu Zubaira, ta ce kuma abu na biyu sai na tuno shi Zubairu ɗin, wa ghiratahu, da kuma tsananin kishin Zubairu. Kun gane? Ta ce sai na tuno Zubairu da kuma me tsananin kishinsa. Ana ai akwai magana babba. Zubairu zai kishi da Annabi? Zai iya yi mana, wallahi zai iya yi. Sai na Umar da ya ce a dangance da sha'anin aljannarsa da Annabi zai shiga, ya ce Annabi ai ba zan yi kishi da kai ba. Amma a ni dai karatun nan da na karanta ya bayyana cewa Zubairu da gaske zai kishin da hakan ya faru. Amma mu karanta da ku mu gani ko ba gaba ne ba. Qalat famada, sai wuce. Falamma ataitu, bayan na zo gida, akhbartu Zubair, ta ba wa labari mijinta. Faqala wallahi la yahlukin nawa. Wannan sun yi kuskure a nan. La halukil nawa kana ashadda alayya min rukubiki ma'ahu.
Ta ce, ya ce wannan ‘ya'yan ƙwallon dabinan da ya zo su watse su ɓata, sai ya fi min tsanani. An bayanta sama da a ce ki haura kumin nan tare da shi. Kenan ta hau ɗin zai kishi. Eh mana, ina ba ta fahimci wannan. Qalat har ta arsala ilayya Abubakar ba'du khadimun fakafatni siyasatal fars, siyasatal fars. Tace sai sayyidina Abubakar sai turo min da wani mai yi min hidima bayan nan, wanda shine ya wadatar da ni horar da doki da bashi abinci. Ka annama ataqatni, tace wallahi wannan bawan da sayyidina Abubakar ya turo min, kai ka ce yanta ne da ni baiwa ce, saboda yadda ta samu saukin ayyukan gida. Kaga wannan ya nuna suna yin aikin gida mai tsanani a wancan lokacin, suna shan wahala. Ta'ammal ayyuhal qari'u fi hadha an-nass. Mala ya ce ka kula ya kai mai karatu a daidai wannan nassin. Wa atilin nazara, ya ce kai tunani mai tsayi. Tasusul farsa, ita kadai za ta horar da doki. Tahmilun nawa ala ra'siha, ya ce ita kadai take ɗauko ƙwallon dabino da tare da nauyinsa, ta ci ko buhu ta ɗauko ta taho da shi ala ra'siha akanta. Yaraha annabiyu yarqu laha, kuma a hakan annabi ya ganta ya tausaya mata. Wala yankiru sani'aha, amma annabi bai inkarin abin da take na wannan wahalar ba. Ina masu shirin mata a yau dan Allah su zo su ji wannan bayanin. Amma tare da haka annabi bai yi inkari ya ce kar ki kare wa mijinki wannan wahalar ba, ba dan ba yar wahala bace ki, ko ba haka ba ne ba? Bai ce daga yau kar ki ƙara ɗauko dabino ba aka, kuma wannan tafiyar ta yi nisa da yawa. A ka ku fahimta, annabi ya ji tausayinta ko bai ji ba? Ya gano tana cikin wahala ko bai ji ba? Bai gano ba? Ya gano. Amma annabi ya ce ki daina, sai ya ƙyale ta, saboda wannan ɗin shine nasarar ta a rayuwa. Amma yau wasu sai su zo su ce muku ai ku ƴan wahala ne, kai mata ba ku da maza sun raina muku hankali. Yanzu shayi ma sai ya ce ki tashi ki dafa, ya tashi ya dafa abinsa mana. Ka ji fa wannan mutumin, waya ma sai ya ce ma a miƙo masa wayar. Kai baka da hannu ne, ba za ka miƙo ba, za ka ɗauki kayanka ba? Wallahi tallahi mata suna wannan rashin mutuncin. Ka ci da ita, ka sha da ita, kai wannan wahalar da ita, kuma kullum tana gida 24 hours, ila ka haɗa mata sola ko ka tayar mata da inji, ka fahimta? Amma ka zo wai shayin da za ta dafa ma tana jin nauyi, ballantana a ce tana ma wanki da guga. Masu shirin mata a yau su ga matarka tana maka wanki da guga. Allah ya musu rahama. Ai mutane na ne, raha nake yau wallahi, ba wai ina faɗa raha nake, ai sun gyara. Allah ya musu albarka, Allah ya gyara musu kurakuransu, ka fahimta? Amma masu irin wannan fikirat din yau su ga cewa wai ga mace ta ɗauko kayan miji, ta wanke, ta goge, ta sa turare, kai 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 kai, ai wata cewa za ta wacce ta riƙe namiji uba za ta mutu maraya. To in ba kya so in kin riƙi miji uba ki mutu marainiya, ba sai ki zaman ki a gidan babanki ba, abinki kawai haki mutu a nan, me ruwanki ma da wani namiji ma ko? So irin wannan shawarwarin da ake bawa mata, wallahi kashe musu rayuwa ake. Tsakanin mace da namiji wasu halittu ne guda biyu da dole sai an zauna da juna, kuma kowa akwai irin wahalar da yake sha. Idan yanzu ka ce mace sai ta yi abin da namiji yake 100%, ba za ta iya ba. Haka namiji ma ba zai iya aikin mace ba. Yanzu yarinya ana zaune, yarinya sai ta yi tumbuɗi, ko ba haka ba ne ba? Kai ya za ka yi da wani tumbuɗi? To bayan tumbutsin ana nan sai ta yi fitsari, ta gama wanko fitsarin, ka san wani yaron akwai tsiya a sha'aninsa, sai kuma ya kashi. Kai wani ba ya ba babarsa wahala wallahi sosai, ina gaya maka, sai dai Allah ya kiyaye. Haka yayi tumbudi, yayi kashi, yayi fitsari, kuma ita ba zaka gabata damuwa.
Tana ma gyara masa, tana masa dan waƙa, tana gyara masa, tana dan masa waƙa abinta. Ba ta wani damuwa, ta riga ma ta saba, ba ma ta dan ganin aikin wahala ne. Amma ni da kai, wani da ya ga yaron ne ya kashi, in ya zauna da zai ci abinci, sai ya ɗauke kwana abincinsa sai ya ɗaki. Saboda me? Wannan baya daga cikin ayyukansa, baya daga cikin ɗabi'unsa. To duk bayan wannan ta gama da shi, kayan fitsarin za ta je kuma ta zauna ta wanki, kuma ba ta damu ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga ashe mace ita ma akwai abubuwan da za a jinjina mata akai. Namiji shi kuma kaga da itan da ɗan, duk wata mas'uliyarsa da ta shafi kuɗi, lafiyarsu, kula da su, duk shine. In ba ta da lafiya shine, in ba yi da lafiya shine. A kai shi makaranta, a masa providing na duk abin da yake buƙata a makaranta. A kuma da ka tashi zaka dinga tambaye su, ya yaran nan suka kwana, ke kanki yaya kike, yaya lafiya lafiya. Duk wani abu da zai sama musu walfaya, murmushi da jin daɗi, kana nan ba sai sun faɗa ba, in kai ka san me kake yi, kana nan kana tunani a kai, zaka shigo da shi don su samu wannan walwala, su samu wannan jin daɗin, su samu wannan farin cikin. Ko ba haka ba ne ba? To kowa inna sa'ayakum la shatta, ko ba haka Qur'ani ce ba? Inna sa'ayakum la shatta, kowa aikinsa daban a cikin harkar rayuwa. To nan abin da malam ya faɗa ya ce, ta'ammal ayyuhal qari'u fi hadha an-nass wa atil an-nazara tasusul farsa, tasusul ta horar da doki, wa a'lifuhu, ko ba ka tace ba, sannan kuma in bashi ciyawa. Sannan tace tahmilun nawa ala ra'siha, yaraha annabi sallallahu alaihi wasallam yariqu laha, annabi ya ganta ya tausaya mata, wala yankiru sani'aha, amma annabi baya inkarin wannan abin da take ciki na wahala. Wa ragama hadha al-ijtihadi illa annaha la tansa shu'una baitiha. Malam ya ce tare da duk wannan wahalhalun da take na doki da ɗebo kaza da kaza da kaza, kuma bata manta da wajibinta na cikin gida ba, dafa masa abinci, kai masa ruwan wanka, hidimarsa shi kansa, in yana da buƙatar ta kuma gata a kusa da shi, da gyara masa kanta a karan kanta kuma duk bata manta da wannan ba. Fataqul, hatta ce astaki, ni astaki ne, ɗazu na yi kuskure a can, astaki ni zan je in nemo ruwan da zan cika randunan gida da ruwan wanka da ake buƙata da ruwan sha da ake buƙata. Ita za ta shiga, za ta je kogi ta ɗebo ruwan ta kawo. Wa ajinu, sannan kuma na zo ne wa mijina gurasa. Aikin da yawa ko babu? Kuma ku gane fa, wannan yar gidan mai kuɗi ce. Yar gidan wace? Yar gidan mai kuɗi. Yar gidan wace? Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wanda tun a jahiliya an gamsu ya mallaki ƙuƙiya 1000. Ba ƙananan kuɗi ba ne ba. Wannan yar gidan don ce, ba ma yar gidan talaka ba ake ba da labari ba, ka gane, ballantana ka ce wani abu. Amma yanzu yar gidan mai kuɗi dama kafin ta zo gidanka ai ta kaba kafa ma sharaɗi, ko ba ka ba ne? Wallahi ta gama kafa ma sharaɗi, ba zan dinga girki ba, in ma dai zan dinga yi sai dai Saturday and Sunday. Eh, wallahi sai ta kafa ma sharaɗi. Sannan kuma ranar da bani da nake da nishaɗi za ka ɗauke ni ka kai ni ba shopping ba, gurin cin abinci. Yau wato restaurant, a ba za mu faɗi sunaye ba yau, tunda tsegumi kuke ji, ku je ku haɗa ni faɗa da emplacement order. To sai ka gaya ma restaurant ta zaɓa ku tafi. Sannan za ta gaya maka rana kaza tana cin shawarma, rana kaza kuma boga take ci, kuma dole sai ka kawo yawa wata ran pizza, ko haka ake faɗan sunan ko? To haka za ta gaya ma. Sannan za ta gaya ma wata ran fa kawai order abinci za ta yi, sai dai ta ma waya kawai, kai kuma kai transfer kuɗin. Wallahi haka za ta gaya ma. In kai wasa wallahi wata sai ta gaya maka wannan. Ina gaya ma tsakanina da wanda ya halicce ni, na yi budurwar da ta gaya min ita ba dole sai na sa mata AC a gida, domin bazawara ce kuma tsohon mijinta sai da ya kai ta ta zaɓi AC da take so. Na ce na fasa. Sai ta kafa ma sharaɗi, wai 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 gidan ma kar a zauna. Iyayenmu ina suka ga wani AC a gidajensu? Ina suka ga wani AC?
Ko ba ga ba ne ba? Galibi iyayenmu, kakanninmu ba da muhuci suke amfani ba. Yanzu ka je ka dawo ka kawo yarinya wannan zamanin muhuci, ce wai kai kawai ka zo ga muhuci, ka ce kawai ba za ka iya zuba mai a inji ba, kawai a koma amfani da muhuci. Ai sai ka gani kai ma a tuwonka na ranar. To duk irin wannan shi yana da haɗari, kuma tarbiyya ce da ya kamata masu kuɗi su dinga ba 'ya'yayensu. Ku koya wa 'ya'yayenku cewa su iya karɓar rayuwar mijin da za su aura. Wannan ina bayarwa ne ala sabilil misal. 'Ya'yana na ciki na ni kullun su suke faɗar abin da suke so da safe in za su je makaranta. Na ce ke ban yarda da wannan tsarin ba daga yau. Wata ran kawai ki dafa musu ra'ayinki. Na ce saboda nan gaba kar su taso da aƙidar abin duk da suke so sai sun samu. Saboda biki san wa zai riƙe su ba, mata ne. Wata rana wani za mu ba wa su, shi kuma muna so ya riƙe su ne gwargwadon ƙarfin da yake da shi. Tun yanzu ka gane, kar ka gina 'ya'yanka ka ɗauka soyayya ce duk abin da suka nema sai ka kawo. Wata rana baba a siyo mana shanu, ka ce ba zan siyo ba. Da wannan yaran su san ana ƙi wata ran. Me yasa? Ba na buƙatar faɗar dalili, dan ƴata babbar haka take. In ka ta faɗa abu ka ce a, sai ta ce me dalili baba? Ka fahimta? Saboda me? Gata ne yasa take son ta san hujja. Ka fahimta? To kuma haka kaga wannan yana nuna ma ɗabi'ar mace ce. Idan ta samu sauyin rayuwa tana son ta san dalili dan ta ɗau mataki. Idan da gangan aka yi mata, ita ma ta yi rashin mutunci. Idan kuma ba da gangan ba ne, wani abu ake so a bata ta darasi za ta koya. Daga sai ka ce ba hujja, kawai ba ni da nishaɗi, ba ni da ra'ayi yau, wata ran asiya. Shi sa na koya wani abokina na ce kar ka koya 'ya'yanka duk abin da suka gani a junction sai ka siya musu, wata ran za su ɓata maka rai. Suna gani suna son ka ce ba za ka siya ba, ranar da ba su yi requesting ba kuma ka je ka ce ku zaɓa. Su san cewa ba san da suka yi ɗalab na abin da baya da amfani. Shi sa wannan masu sai da abubuwan wasa a junction ɗin, ku yi hattara da su da yayayenku. Sai ga ya zo yana nuna, yana fasin zuciyar ɗanka. Ko ba haka ba ne ba? Ko ba haka ba ne? Yana fasin zuciyar ɗanka sai ya girgiza masa abun wasa, ka ce a siya ma, ka ce a siya ma. Ina kallo shi ya sa masa san abin, shi kuma ya ƙara ci wahalar talla. Ni dai da kuɗi na wallahi ba zan siya ba. Haka ake duniya. Karatu ne. Kar ka ɗauka wai taurin rai ne irin na ɗan izala, ba haka ba ne. Rayuwar ce take nuna sai ka tsara. Ka gane? Sai ka tsara. Duk duniya babu wanda baya wa ɗansa mugunta kamar uba. Uba ba zai taɓa tunanin yi wa ɗansa mugunta ba in dai uban mai hankali ne. To wannan abubuwan shine abubuwan da za mu koya wa 'ya'yayenmu mata. Ƙanwarka a gida idan ka ga tana da high test, ka sako da ita a mazauninka na yayanta. Ba a nan gidan za ki rayuwa. Ki gara. Ba lallai ba ne wanda za ki aura ya siya miki mota don baba ya siya miki mota. Ki dinga ɗan rage hawa motar nan sosai. Saboda ta iya yiwuwa ki je gidanki ke shekara ma biki ga mota ba. Kuma mu so muke ki zauna in kin yi aure. To an riga an gina yarinya akan wani high level na rayuwa. Kana zuwa ma za ta kalle ka ta ce to ni ajin ka ce? Shi yasa yanzu ga sunan sun kai shekara 40 40 ba miji. Saboda abin irin wannan rayuwar ce ta yawa a cikin mutane. Ni wallahi gaskiya nake gaya muku iya fahimta ta. Ko da za ku ji haushi, amma wannan shine illar. Wata kuma an ɗora ta akan aƙidar boko da aiki. Da haka yanzu saurayi kin zama babarsa ce, kallon babarki yake, kallo yake ke yanzu kin zama babarsa. Dattijo kuma ya san ba zai tankwana ki ba, da haka sai dai ki kare rayuwarki a haka. Kaga akwai tashin hankali. Da haka sanda kike kan labin na aure, ki gane akwai lokacin da shine in kika yi miji abu za ki burge. Yanzu yar karaman matarka kamar yar tsuntsuwa tsuntsuwa haka, in ka ce ta je ta ɗauko ma ruwa, ta tafi tana ɗan rangajinta tana, ba za ta burge ka ba. Amma wata samodara samodara haka, ko ba ka ba ne ba, ko ta zo tana wani abin za ga dai kawai sai dai ka dinga yaƙe. Eh mana yaƙe kawai za ka, amma ba za ta burge ka ba tsakani da Allah. Yawwa, shawara da ke ni wallahi shawara da ke bayarwa.
Wallahi shawara nake bayarwa, tsakanina da Allah nake kuma faɗa. Duk irin wannan yana da alaƙa da irin wannan matsalolin. Ka koya, ka ga dai Asma, ka duba fa ka gani yanda take tafiyar kafa, take ɗebo ruwa, take gurasa, take horar da doki. Har fa da babanta ya siya mata bawa ya bata, cewa ta yi abin da ta ji a ranta kamar ma 'yanta ta aka yi da ita baiwa ce, saboda sauƙi kawai da ta samu. Kuma wannan sauƙin ba aikin cikin gida fa bawan ya ɗauke mata ba, abin da ya shafi ɓangaren doki kawai bawan yake kula da shi. Don Allah kun fahimta? Amma wallahi yanzu da yawa 'yan matan nan na yanzu, da yawansu babban abin da yake cikin zukatansu shine wa za su aura su ji daɗi. Shi sa sai ka ga wani mummunan tsoho saboda yana da kuɗi ya auro ta galleliyar budurwa. Sai ga ƙatoton mutum baƙi wallahi mai muni sosai, amma wallahi sai ka ga ya zo ya auro wata ficiciyar yarinya. Kai kuma saurayin ba za a baka ita a gidansu ba, saboda da iyayenta da ita sun ɗauki cewa aure kawai ta ji daɗi, kuma jin daɗin ya ta'allaka iya kuɗi kawai. Wani kuɗin fa da za ka kai ‘yarka ka kai ta cikin bala'i da masifa. Ba ƙwara ta auri saurayi wanda yake mai zuciya tsaka-tsakiya ba. Wannan ustazan da suke gabana samari ne masu zuciya wallahi, masu san addini da Allah. Allah ba zai kunyata su ba. Idan kika aure su sai ku taso tare, ku yi arziki tare. Da haka shi kansa zai dinga cewa a ai tun ba ni da kuɗi muke tare da ita, yanzu kuma da na yi kuɗi wallahi ba za mu rabu ba, muna tare. Ko ba ka ba ne ba? Kuna da wannan amanar ai ina zaton ko? To ha gani ha to ha to. Amma yanzu kuna ganin kyawawan 'yan mata saboda ba ku da kuɗi suna tsallake ku. Ai na san akwai matsala, kawai ba za ku faɗa ba ne. To ni na ari bakin ku na faɗa. Mu ci gaba. Fama za yuradu bil mar'ati fi usfurina al mutaakhira. Malai ce to me ake nufi da mata a irin wannan zamanin namu na ƙarshe? Kun ji shi kansa malam mamakin da yi. In dai Asma'u za ta yi wannan abin, ka tsawaita tunaninka da nazarinka, to me ake nufi da mata a wannan zamanin? Malam ne yake faɗar wannan maganar. Yace kai ka san cewa an lalata wa mata rayuwa kenan. Yaqulu Sheikh Ghazali rahimahullah, Sheikh Al-Ghazali yana cewa wa adhkuru anna ba'd al-harrasi ala taqalidul jahl naqashani. Yace ina iya tunawa in ji Muhammad Ghazali. Wannan Muhammad Ghazali ba hujjatul Islam ake nufi ba, wani malami ne da aka yi ɗan ƙasar Masar, ya yi lokaci ɗaya da irin su Bin Baz da makamantansu. Malami ne babba na hadisi, amma muftadi'i ne, yana da ara na bidi'o'i sosai, kuma yana da tashaddudi a wasu al'amura, yana tsanantawa a wasu abubuwa. Amma malami ne ƙwarai da gaske, babu wanda yake shakka akan iliminsa. Ina ba ta bayyance wannan, babu wanda yake shakka akan iliminsa. Yace wa azkuru anna ba'd al-harrasi ala taqalid al-jahl. Yace ina iya tuna wani irin mutanen nan masu kwaɗayin tallata al'adu na jahilci da ɗabi'u munana na turawa, na ƙashani ya tattauna da ni, ya zo ya zauna mun tattauna da shi. Wa qala az-zawju aw al-abu yu'allimu an-nisaa fil baiti wa yu'awwiduhunna as-salata dakhilahu wala ma'ana li khurujihinna wat-ta'arrud lil fitnati. Sai ce az-zawj, ita mace, a miji, aw al-abu ko uba, yu'allimu an-nisaa fil bait, sai karantar da mata ne kawai a cikin gida. Wa yu'awwiduhunna as-salata dakhilahu, zai dinga jan su sallah ne, wai baba ya dinga jan ƴaƴayensa sallah a cikin gida. Wala ma'ana li khurujihin, ya ce babu wata ma'ana a dinga barin mace tana fita. Da ta'arrud lil fitna, in ana barin ta ta fita ko yaushe za ta dinga gamuwa da fitintunu. Wannan magana ba ta da kyau. Kun san me yasa malai ya kawo ta a nan? Ga masu kulle matayensu 100% ne. Kun gane? Yanzu nan ba ga Asma mijinta ya barta tana fita ba, kuma tana kame mutuncinta. Ina ba ta an binci wannan. Sannan kuma tana fita ne don yi wa mijinta mai Hidima inda lalura matarka za ta fita ta je ta aiki. Ina fata an gane, idan da haja ba laifi ba ne, ma dama an gamsu da ita da yanayinta da aƙidarta da mutuntakarta da kamewarta. Kenan fita ɗin nan, kasan wasu jahilai suna cewa gaba ɗaya ma mace wai fita uku ta aka santa da ita, wai sanda babarta ta haife ta, sanda ta fito daga gidan babanta ta shigo gidan aure, to daga nan ba za ta ƙara fitowa ba sai ranar da ta mutu. To wai ta wanda ai kaga gaba ɗaya ta zo a bala'i, ta mutu a masifa, ta ƙare a tashin hankali. Ko ba haka ba ne ba? Ba haka ba ne. Kaga mace za ta fita ta je ta nemo ilimi. Ko na farko mace ba laifi inda maharrami ma ta je ta yi hajji ko umara, ita ma fita ce. Ina ba ta amince wannan. Ba laifi za ta iya fita ta yi nishaɗi ita da mijinta. Ko ɗauki matarka ku tafi basatin, irin lambunan nan da aka ƙawata kai da ita, ta sa niƙabi saboda wasu, ta je ku zauna ku sha shayi, ku yawo, ku shaƙata sosai. Za ka iya ga kawai ka ɗauki matarka a mota ku fita, tana gaban mota ku zagaya ku ga gari, ko da daddare ko da yamma lokacin da iska ta yi sanyi haka. Kar ku tafi da rana sai ku ji babu nishaɗi. Ku zagaya ku tafi. Za ka iya ɗaukanta ku tafi wani state ɗin daban. Honeymoon ɗin na halal ne, amma ba da sunan honeymoon ba. Ku je wata 'yar hila da matarka ku tafi ƙasar Egypt ku wata ɗaya, ko ku tafi Istanbul ku wata 2, ko ka tafi da ita London. Kakka ce wai garin arna ne, ai ba arnanci ne kai ka ba kai. London kawai ku je garin, ko ka tafi America. Ai kai talaka ma ba za ka wannan tunanin ba. Wannan na masu kuɗi ne, yawa shi ne kawai. Yawa kai ma kai gwargwadon naka, ka nemi wani ƙauyen ku lokacin da masara ta fito ku yi tafiyar ku. Ina ba ta bai wanda Allah ya sauƙi. Da haka ba daidai ba ne ko a ce wai za a kulle ta dindin, a wannan ba daidai ba ne ba. Qultu inna sahibatur risala lam yursimu hadhihi al-khutta. Malam ya ce inna sahibar risala, wanda aka aiko da saƙon manzan annabtaka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lam yursimu hadhihi al-khutta, bai zana wa mutane irin wannan tsarin rayuwar cewa a bar mutane a mata a kulle su irin mummunan kulle wannan ba, allati taqtarihuha, wanda zai sa mace ko wanda zai sa mace fahiyar marfudatun min hadhihi nahiya, taga cewa kamar ma ita ba a buƙata ba, irin ba a tanadi wani nishadi dan ita ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wa nahiyatun ukhra, a wani ɓangare na biyu, anna hadha allazi tarjuhu mualliman li ahli baitihi yahtaju mithla unna lit-ta'limi. Wannan wanda yake ganin cewa shi zai karantar da matansa a gida, shi zai yi kaza, shi zai kaza, malai ya ce shi ma yana buƙatar wanda zai koya mai rayuwa dan bai iya ba. Da'afa talib, sai malai ya ce da'afa talibu wal matlub. Ai kun san ma'anar ko? Ma'ana shi din da yake faɗa mazarin wannan a tsarin tarbiyya, shi ma tarbiyya yake buƙata. Almar'atul rusiyya, malam zai sake baka wani labarin. Yanzu ya gama baka wancan labarin akan kulle. Kulle halal ne, amma ba irin wanda zai zama na zalunci da rashin adalci ba. Ina ba ta kun fahimta. Tsare mace kar ta fita anyhow, here and there, kar ya zama haka. Ita ce there and there, sai ya zama mai ma'ana. Idan ana biki a gidansu za ta je, in ana suna a gidansu za ta je, in an yi haihuwa a makota za ta je ta yi barka, kuma a bata abin barka. In an yi mutuwa za ta je ta yi dubiya. Idan yan uwanta mata za su haɗu su yi wani taro za su yi. Ko idan 'ya'yanta suna cikin wani, za ta je gidansu ta yi gidan 'ya'yanta, ta yi musu tarbiyya, ta yi musu nasiha, ta yi musu gyara, ta ƙara koya musu aure. Haka kawai ya kamata ka ɗau matarka ka je ka kai ta wajen mahaifiyarta, ce ki je ku yi hira. In ba ta da lafiya ka ce ki jinyar mahaifiyarki. Haka ne? Ba zai ka kulle iyalinka ba, a ba daidai ba ne. Amma kuma ka batta ta zama akuya kuma wannan shi kuma laifi ne. Kawai sanda ta ga dama ta ɗau mayafi, ko ka sani ko bata sani ba, ai kai bature ne, ka san wani haka ake a gidansa, ai za ka cutu. Ai mace ba a bata wannan damar. Kawai sanda kika ga dama, mun saba, na lamunce miki, kawai ki fita ki je sha'aninki. Daga nan rigima za ta shigo maka wata dan baka sani ba, dan baka san inda ta je ba. Kuma duk in ta dawo inda ta je ma kai ka bata lasisin ta je. Kun gane?
Abin da nake so, ku zama ustazai masu nazari, masu hankali. Kada da yawa wasu daga cikin mata suna kuka da auren ustazai, wasu kuma suna jin daɗin auren ustazai. Irin ustazan nan masu baƙin talauci da baƙin rashin zuciya, ba wata mace da za ta so ta aure su. Kaga ustazu wai shi na Allah ne, kullum a masallaci, bai da sana'a. Wannan akwai tashin hankali, ba zai iya tsinana. A ustazu gaskiya fa, ustazu yana nufin mutum wayayye fa. Dan me ustaz? Mai karantarwa, ba wai mai tsoron Allah ake nufi ba. Ba wace ne ya ce ustaz wai na Allah kenan, ba haka ba ne. Ka zama social ustaz, iyalinka su dinga jin farin ciki in ka zo gida. Ba wai in ka zo gida matarka ta kunta take na har Allah Allah take ka fita ba. Kaga ustazu baya canza kaya, wai shi na Allah ne, kullun a jallabiya. Ai mace ba za ta so haka ba, ko ba haka ba ne? Hularka kullun da annakiya, yaushe matarka za ta so wannan? Ba ta so ba. Ba daidai ba ne tsakani da Allah, ina gaya muku wannan gaskiya ne. Sannan ka samu wani ustadu ko magana bai iya ba, yanda ta fito kawai ba auna ta baka zai lafta mata. Kaga wannan akwai tashin hankali. Mata ba za su so irin wannan ba. Amma ustazu wayayye shine wanda za ga wallahi kafin ma ya zo matarsa ta bugo mai, wai kana ina ne, ka faɗan yi dare fa, ko ba gane ba, saboda tana jin daɗin zama da shi a gida. Ka fahimta? Allah Allah take ta dawo ku gina. In ka fita ma Allah Allah take sake dawowa, saboda nishaɗinka da wayewarka. Ustaz na gari shine wanda idan matarsa ta yi laifi, ba nan take yake gyara mata ba, kawai zai kalli ta haka sai ɗauki kansa. Sai wani lokaci ya zo ya ce mata, ranke daɗe, ran nan kika kaza, kika kaza, kika kaza, ai ba daidai ba ne. Kuma kana jin kunyarta za ka yi mata bayani, ba wai gatsai gatsai ba. Akwai lokacin da dole faɗa za ka yi, saboda ƙila abin zai shafi ɗanka ko ‘'ya'yanku ko wata damuwa babba, ko in kai sakaci a kai zai cutar da ita idan karanta. To wannan lokacin labudda za ka ɗan yi faɗa, ka ɗan ɗaga murya ta san cewa kai fa abto ne, minal mu'minina rijal. Ina ba ta fahimci wannan. Wani lokacin kuma sanyi take buƙata wani abu. Na sha gaya ma, ita mace tana so ta ga mai tausaya mata da jin kai da rahama. Idan yanzu matarka ta zo ta ɗauko ma kofin shayi, za ta kawo ma shayi, sai ya subuci, sai yanke mata ɗan yatsan ƙafa. Ba cewa za ka yi kai amma dai ke mahaukaciya ba ce ba. In kai haka ba kai adalci ba, ba kai insafi ba, kuma baka nuna kai wayayyen mutum ba ne. Shi wannan kofin fanata ne, ta ɗebo shayin nan ita ta dafa, ga zafi yanzu ya ɓare, tana jin raɗaɗi a fatar ta, kuma ya yanke mata ƙafa, kuma ka ce mata mahaukaciya. Dan Allah, ta ina za ta san akwai rahama da jin kai? Eh, kuma haka muke yi da yawan mu. Da matarka ta yi wani mistake, ce kai amma dai ke jaka ce, wallahi tallahi an yi jaka, kai shegiya jaka. Ko ba haka ba ne ba? Ba daidai ba ne. Ya ilahi, ina rahama? Me ya kamata ka yi? Wannan shayin yana fashewa zaka ci dan tsaya a nan, kakki motsa, kakki motsa, sweetheart, please stop there. Sai ka zo ka fara tsitsince mai wannan kwalaban, sai ka ce abin da ya sa na fara tsincewa don kakki sake yankewa. Idan ka iya soyayya, sai ka yi hawaye na jin tausayi, ka ɗan yi wani hawaye haka mai ɗan ɗumi-ɗumi haka, wani hawaye ya ɗan sauko. Sai ka kama wannan ɗan yatsan nata ka goge jinin. Dama bai kamata a ce gidanka ba first aid ba. Ka ɗauko ɗan wani magani haka ko ɗan paracetamol da ruwa mai kyau ka bata. Kar ka bari ta sha da kanta, kai za ka bata ta sha. Ka ɗaure mata wannan ɗan yatsan da bandeji, ka ɗauke ta cilak, ai ka fi ta ƙarfi. Sai ka zo ka ɗora ta akan kujera, sai ka ce na miki alƙawari guda uku. Na farko, wannan kofin guda ɗaya da ya fashe zan siya miki guda 12. Na biyu, yau kuma ki zaɓi kalar kaza a duk inda ake sai da kaza a Kano, faɗi wacce ta fi daɗi don ki mayar da jinin da kika zubar. Kuma ba wai don na biya ba ne, don ɗigon jininki da ya zuba guda ɗaya ya fi min duniya da abin da yake cikinsa. Za ta ji daɗi ko ba ta ji ba? Sai ka ce to alƙawari na uku kuma, na miki alƙawari kullum da.
Da safe kafin ne komai sai na fara duba wannan ciwon da yake kafarki, kuma sai na tambaye ki har sai ya warke. Wannan ya fi duk abin da za ka bata ba. Gobe ba za ta sake yin wannan mistake ɗin ba. Amma an ka ce mata jaka, dabba, akuya, to gobe tsoron kada ta maimaita, tsoron ka za ta koma ji, sai ta ƙara yin laifin. Ina gaya ma wani daga wannan fa tana yi sai kai wayo Allah na kai kai na aure mahaukata ke da Allah jiki na sake ki, wallahi kawai sai sake ta daga wannan. A al'umman mu ce, ina gaya maka yanzu akwai kabilu da yawa ba sa iya auren dan Bahaushe, ba dan komai ba, suna ganin kwata-kwata ma bai san kimar aure ba. Wannan da nake koya muku ya fi in jawo maka wani hadisin fassara maka ka gane wannan rayuwar ita ce zaman lafiyar gidanka. Tsakaninku da Allah, da wanda ya gaya mata wancan kalmomi masu tsauri da wanda ya yi wa matarsa wannan laushin, wanne mace za ta ɗauka ya san darajar ya mace? In mai hankali ce, daga ranar sai ka sa ta a wasuwasi, ina za a samo namiji irinka? Daga wannan ranar ka ɗora ta a wani tunani na musamman. Duk ƙawayenta da suke cewa maza ba su da kirki, za ta ce kai, to rashin za ta samu shubuha, ko dai an yi rashin sa'a su ne ba su samu masu kirkin ba, ko kuma ma ƙarya ƙawaye na suke. Saboda mistake ɗin ka gane ya faru ne a sanadiyar ana son a kyautata maka. Da haka ba ma dai kuma mu kaga wani lokacin ma fa ko abin ma ba a cutar da komai ba, amma mu bala'i miki. Matarka ce za ta je ta kwalliya dan kai, ila kai wannan kwalliyar ba ta yi ma kyau ba, amma wallahi tana sai ka fara kushewa, kawai dan Allah ji wannan ke sai ka ce bararoji, wannan wace iriyar kwalliya ce? Ko ba gane ba? Ai ba haka ake yi ba. Aka da makalla ya ustaz, ba daidai ba ne ba. Idan ta kwalliya ya ba mata. Idan a lokacin wannan yanayin ma bai ma ba, cikin dabara sai ka zo in ɗaurin ta ne bai ba, sai ka canja ɗaurin kai irin wanda kake so ka ɗora mata. Ce zo mu dubi ki gani, wannan yayi kyau, amma ya kika ga wannan? Sai ta fi gyarawa. Amma ni ce ke ko zani biki ya ɗaura ba, kina tafiya zanin ki yana fito fi fi, ka gane, sai kukkushe ta. Wannan duka babu daidai ba ne ba. An gane? Yawa, ai kun gane, dama wannan karatun daɗi yake muku wallahi. Almar'atu rusiyya, mace 'yan Roshiya, ghazatil fada'a, wacce aka fito da ita fili, baturiya kenan, wacce aka fito da ita fili, wa yuradu an ta'jiza almuslimati an ma'rifati at-tariq ila almasjid, wacce ake ganin ita za ta gaziyar da wai musulma ta san hanyar masallaci. A ce musulma irin waɗannan wanda suka fito alfada, fili fetal, in za a yi tallan cingam da ita za a yi, in za a yi tallan maganin sauro da ita za a yi, in za a yi tallan agwagwa ita za a nemo. A ce musulma ita wannan za ta yi wannan. Kullu dinin fi asrina mahama balaga butulanuhu rabata an-nisaa bi mu'ahidihi wa yuradu min al-islam wahdahu an yanfiya an-nisaa an buyutillah. Malam ya ce kullu dinin fi asrina mahama balaga butulanuhu, ko wani addini a zamaninmu ko yaya ya kai wajen lalacewa, rabatan nisaa bi ma'ahadihi, ya daure mata a bisa abubuwa na al'adu masu kyau. An fahimta ko? Amma abin da Yahudawa suke buƙata da matanmu na musulmi, yuradu min al-islam wahdahu an yanfiya nisaa an buyutillah. Amma abin da suke so kawai musulunci ya hana mata zuwa masallaci. Kar mace ta yi alaka da masallaci, kar mace ta yi itikafi, kar mace ta je tahajjud, kar mace ta fita tarawihi, kar mace ta je wajen ibadarta. Ka gane? Kowane addini din lalacewarsa ya yadda mace ta je. Ranar Kiristanci zaka ga arna, ranar kaza arna za su tattara su tafi toji, ranar kaza mace za ta tafi kasuwa. Amma da yau mace za ta tafi masallaci sai an yi inkari, ai musulmi yayi kaza, ai yayi kaza, ai yayi kaza. Wannan shi ma duka fikira ce da ake yadawa mara kyau. An gane ko? Wal ma'alimul lati sana al-islam bi hal a'rad, Dokokin da Musulunci ya amfani da su shine al-ma'alimu anan. Dokokin da Musulunci ya amfani da su wajen kare mutunci, yambagi ibrazuha, to wajibi ne mutane su zo su yi tallan su, su nuna mutane. Fala khada'ata, fala khala'ata wala tabarruj. Musulunci bai yadda mace ta keɓance da wanda ba mijinta ba. Wala tabarruj, mace za ta fita amma ba a yadda ta fita cikin tsaraici ba. Ku gane dokokin, ma'ana kar a hana mata fita, amma idan za su fita akwai dokoki da za a kafa. Menene dokar? Akwai wasu dokoki da Musulunci suka gindaya na kare mutuncin mace. Abu na farko shine menene? Yambagi ibrazuha, ya dace a kiyaye wannan dokokin. Doka ta farko, fala khala'ata, ba a san mace ta cakuɗe ɗeniya da namijin da ba nata ba. Idan mace za ta fita aikin gwamnati, kada ta je su dinga kulla ofis da mai gidanta na aiki. Ba a son haka, haramun ne. An fahimta? Yawwa. Sannan kar su zauna kujera ga kujera, yana jin kanshinta tana jin nasa. Musulunci baya so. Kar su menene? Su keɓance, su kulle. Ba zai ba wani wanda zai ji daɗi. Ka zo neman matarka a ma'aikatar da take aiki, sai a ce je ka, tana ofis ɗin oga, kuma ka zo ka tara ofis ɗin an kulle. Sai ka ƙwanƙwasa ya taso ya buɗe, sannan ka samu ikon ganin matarka. Akwai wanda hankalinsa zai kwanta? Musulunci bai to tsara wannan ba. Idan ana aiki a fito bariz, ya zama a fili. Ina fata an bayyance wannan. Sannan ya zama ofis ɗin mata daban, ofis ɗin maza daban. Abin da zai haɗa sun ya zama a fili ne, kuma babu wata shubha, kuma babu wata ƙofa ta zargi komai ƙanƙantarta. Haka idan a jami'a ne suka haɗu za su yi aiki. Haka idan aikin gwamnati ne na ma'aikatu ko ina. Haka idan aiki ne misali take na kamfani ko dai wani abu daga cikin ayyuka, kar a yadda a samu da wannan matsalar. Wala tabarruj, daga cikin dokokin shine ba za ta sa irin kayan da banki ya tanada mace ta tafi aiki da su ba. Ta kawo ta riga matsatsiya, mamanta ya fito sarari, kuturinta ya ɗauri tam, siket ɗinta rabin ƙauri, hijabi iya ɗan nan na munafunci, sai ta tattara ta tafi wajen aiki. Saboda da mala'ika Jibrilu ko da Mika'ilu za su dinga aiki da kai kawo. Wannan haramun ne. Kamata ya ma'aikatan banki musamman a arewacin Najeriya su san munan addini muke ɗabbakawa. A ban mace ta shiga ta addini, wannan shine ci gaba, kuma shine abin da ya fi dacewa. Mace yi ta shiga na me? Ta addini. Saboda yanzu ta fito ne waje, to ana Allah kuma ya ce wala tabarrajna. Sannan haramun ne ta sa turare in za ta je wajen aiki. Duk mace ta san wannan, haramun ne in za ta je wajen aiki ta sa turare, musamman wanda zai ɗau hankali. Saboda Annabi ya ce in ta saka turare ta wuce ta ja hankalin maza, daidai yake da zina. Haka ba ta sa turare ba. Ina faɗa masu matansu wanda suka san matansu suna aiki, su ji ga irin ka'idojin da ya kamata mace sai ta cika sannan ta fita aiki. Kada ta keɓance a wajen aiki. Kuma daga cikin abin da malamai suke faɗa, ya zama aiki ne kawai ya kai ta, babu batun wani ma'aikaci daga ciki ya ce da Allah madan ina so da Allah zaki dan bani shawara, da Allah wata 'yar matsala ce. A ba abokin shawara ka bace kai, babu wannan. Je ka nemi shawarar wani namiji ko wani malami. Hanya ce ta munafunci. Wani anan za ga fa wani ma'aikaci kawai sai ya kalli ma'aikaciya, matar aure fa, kai wancan wallahi kin fi mata ta kyau. A kai me kai ka? Kai wancan wannan turaren naki ni ma fa zan saya madan fa yana da daɗin kanshi. Allah ranka ya daɗe. Yawo ka ji munafukar Allah ta'ala. Allah ranka ya daɗe. Ko ba a yi? Suna yi malam. Ba daidai ba ne. Duk wannan abin sai mun yi mai, sai mun kauce masa, shine za mu zauna lafiya, kuma shine za mu mutunta addininmu, mu mutunta shari'armu. A kauda duk wani abu wanda yake Musulunci bai yadda da shi ba. Na tabbatar za ku iya tunano abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce iyali kafin ta fita aiki ta tanadi wannan. Kaga dai ta tanadi guzuri na takawa da imani.
Da nasiha daga gare ka, kada a gaji da yi. Ka kula da haƙoƙinta, ta kula da haƙoƙinka, ta san kuma akan wani sharaɗi take fita wannan aikin ta je ta dawo. Sannan a san awali ɗin da ake ci, kar a gota, kar a canja, kar su wuce gona da iri. Kar kuma a ce wai yanzu ma'aikata ta shirya za a fita samina, za a tafi da oga mata uku, maza uku. Kaji ka san wani ɗan iskan fa idan ya tashi sai an je za a kama hotel, sai ce wallahi gwamnati kuɗin ɗaki ɗaya ta bayar, yanzu ya za a yi kenan? Oga, kuɗin ɗaki ɗaya, kai da ita kuɗin ɗaki ɗaya gwamnati ta bayar? Ya danna fara go kuɗin ɗakinta, ita daban ita daban. Kaga tun anan akwai haɗari ba. Wai ka tafi, matarka ta tafi aiki, a je a kama hotel ɗaki, ko wai an tafi wata samina ko wani abu, sai a tura oga da wata ita ma oga shegiya ɗaya biyu, sai a tafi sai a ce to sai kenan ga ɗaki ga ɗaki, ko kuma a samu ɗaki da Allah wannan hankali zai ɗauka? Ba zai ɗauka. Kaga anan sai mu ce yahudanci ya yi me ya shigo ciki. Ba wai muna cewa haka kowa yake ko haka kowa yake ɗabbaka ba, amma akwai possibility hakan na faruwa. To wannan ba daidai ba ne, kakka zama lusari, kakka zama lusari. Shi sa za ka ga hatta aikin NYSC ɗin nan mutanenmu da dama suna da wayewa. Yarinya baliga sai a tura ta kudu, za ga hankalin uba mai kishi zai tashi, zai ga yayi iya ƙoƙarin sa kwara ta zauna a me arewacin Najeriya akan te wannan nisan da shi. In dai ba haka ba to ka sani an sai da mutuncin yarka an gama. Yanzu za a ɗauki yarka kai ta ƙasashe ƙasar wasu inyamurai, a haɗa ta da wasu ƙattite kwanaki da kwanaki a can. Dole za ta koyo abin da ba ɗabi'arta ba. A mazauninta kuma na mutum, duk ustazancinta sai ta samu kasawa, domin ba na Maryama ba ce ba, akwai sha'awa a tare da ita. Allah ka shirya da mu. Ana fahimta kuwa? Amma fa ba ku fahimta, ni ina fahimtar kana. Wala yu'dhanu bi khalwati ma'a ajnabiyyin, ba a ba wa mace izinin ta keɓanta da wanda ba mijinta ba da sunan aiki, bai halatta ba. Da sunan aiki bai yi mai ba, bai halatta ba. Wala yu'dhanu bi amali ma yu'addi ila zalika, bi amali ma yu'addi ila zalika, ba a ba da izini ga wani aiki wanda zai bayi zuwa ga haka. Wal a'malu, an gane ko? Ba a bayarwa. To kaga anan a to idan ku za ku yi muraja'ar abubuwan da muka ɗan lissafa, babu ikhtilati, cakuɗaɗɗeniya, mun faɗi wannan ko? Babu tabarruj idan mace za ta fita aiki, babu keɓancewa, uku kenan ko? Da duk wani aiki da zai jawo zuwa ga wannan. Sannan babu halaccin su tafiya tare da wani oga, daga ita sai shi a mota daga Kano zuwa Kaduna, bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba. Kai mijinta sai dai kai ka haƙura ka tafi ka kai ta. In kana da aiki ba za ka iya zuwa ba, nemo yayanta ko ƙaninta su tafi ƙafa da ƙafa, sai dai a yi haka wallahi. In ba haka bai halatta ba. Ha kawai wani ƙato ya ɗau matarka daga nan zuwa Kaduna ko zuwa Jos ko zuwa Bauchi ko zuwa ina ne, wai da sunan wai aiki ne ya haɗa su suka tafi tare. An tura su su je su wani investigation ko su wani assignment. A'a, an saba wa Allah, an saba manzo Allah. Lokaci yayi? Kun gane wannan? To wannan duk suna daga cikin abubuwan da yawa mun ambaci me sanya turare yayin fita aiki. Mun ambaci wannan ko? To mun ambaci cewa a tsaya iya aiki, kar a shigar da wata hira wacce take saɓanin mai aikin da aka je yi. Duk wani labari cewa ai kai wannan leshin naki yayi kyau, ba ruwanka. Wannan turaren naki yayi kyau, oga ai na ka samu wannan turaren naka, ni ma zan siya mijina, duka babu. Agogonka oga Allah yayi min kyau, da Allah ga ya min inda ka so, wala in ka sa oga agogo yana ma kyau, Allah hajiya kai, duk wannan babu shi, duka babu. In ba za a cika wannan sharuɗan ba to bai halatta mace ta fita aiki ba, bai halatta ba wallahi. Ku je na ba ku assignment, ana cika wannan abubuwan?
Ana cika wannan abubuwan. To amma yanzu mai rubabbiyar zuciya sai ya ce kai, wannan malamin ya fiye tashaddudi. A ni fa karanta nake kawai anan, bayani nake maka, kuma na gamsu da abin da nake faɗa. Idan kana ganin abin da na faɗa ya tsauri, to ka ƙyale, zaka ga ɓarnar da za ta biyo a gidan iyalanka, sai ka yi nadama da dana sani. In ku muka kiyaye haƙoƙin Allah, Allah zai yi me? Sai ya kiyaye mu. Ihfazillaha shine ka'ida. Mu dakata anan, abin da muka karanta daidai Allah karɓa mana.